Mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam an kife su saboda mi? Saboda maza suna zo ma 'yan uwansu maza da sha'awa ko? To yanzu abin ya koma makawa, ya wuce ma inda mutanen Annabi Lutu suka tsaya. Maza su zo ma 'yan uwansu maza, mata su zo ma 'yan uwansu mata, tare da tsananin fushin da Allah ke yi idan ana aikata irin wannan aikin. Kuma abin sai gaba yake ta ƙara yi. Ƙasashe suna ta halatta wannan irin mummuna aikin. Ƙasashe da dama na duniya yau constitutionally sun ce ya halatta a yi auren jinsi, har ma ƙungiya gare su ta duniya LGBTH ko? LGBTH, lesbian, su ne su suke ɗauke da letter ta L ko? Su kuma gay su suke ɗauke da letter ta G, B kuma bisexual, T kuma transgender, H kuma homosexuality. Don haka harka ta luwaɗi ta zama ruwan dare, ta zama wani abu wanda ake alfahari da shi. Gabanin 1973, duniya gaba ɗai ta ɗauki wannan a matsayin wani aiki na haram. Majalisar Ɗinkin Duniya ma tana kallon shi a matsayin cewa wani aiki ne na rashin hankali, taɓuwa ce, wanda aka kama yana aikata irin wannan aikin to za a ɗauke shi ne a je da shi gidan mahaukata a aji. Ba 1973 suka yi U-turn, suka ce a is a sexual orientation, kawai dai sha'awar mutum ce, a bar shi ya yi abin da yake so, yana cikin human right. Don haka a ƙasar Turkey, wadda ake gani ƙasar musulunci, a shekara ta ina ganin 2003, masu wannan ɗabi'ar suka fito suka yi parade, suka zagaya cikin gari, suka riƙa tuta suna gwada ma duniya cewa su ne ma 'yan luwaɗi na duniya. Lokacin su 30 ne, su 30 ne kurum, ba su da yawa. Amma zuwa 'yan shekaru kaɗan waɗanda ba su wuce shekara 6 ko 7 ba, sai ga shi yawansu ya lullunku, yawansu ya lullunku har sun kai su 5,000. Don haka sun haɗa wani irin ƙaton taro, sun haɗa wani irin babban taro suna zagaye. A ƙasar Brazil, Sao Paulo, abin ma nan ya fi ban takaici, inda yawansu ya zarce 100,000 waɗanda suka fito suka yi wannan parade. Sannan ga shirin cikin intanet pornography ana nunuwa ga na mata nan mace da mace, ga namiji da namiji, sannan ga na mace da namiji, ana nunuwa tsirara, ana ɗaukan mutane hoto, abin da ba a taɓa yi ba a cikin tarihin ɗan adam. Kuma idan ka dubi waɗanda suka kalli hoton sai ka ga cewa sun miliyan 30 ne, miliyan 20 ne, miliyan 70 ne, miliyan 12 ne. Amma idan ka ɗauko tafsirin Alƙur'ani ka duba sai ka ga mutum cikin ma an yi ƙoƙari ka ga mutum 3,000, mutum 4,000 ko?
Musulmin ma ba ƙur'ani yake ƙoƙarin sani ba, a'a, wayancan ayyukan na ashar su ne ayyuka na asha, su ne yake nema, su ne yake kallo dare da rana. La haula wala quwwata illa billah. Don haka don shi ne ya kasance cikin as-sabiquna sabiqun ba mu da yawa saboda yawan sabonmu. Sa'annan ga kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, 'yan mata tsirara, half naked, wasu ma naked, suna raye-raye, suna waƙe-waƙe. Abin tun kana ji ne a Turai, yau gashi har a cikin unguwar kuma ana yi. Mata suna irin waɗannan raye-rayen, abin da aka sani aiki na kafirai ko kafirai waɗanda su kafirci ya yi makauci a cikin zuciya. Wallahi ko kafiran da lokacin su Abu Jahal, lokacin su Abu Lahabi, mata ba su tuɓewa tsirara su zo suna rawa haka. Mata ba su irin wannan waƙoƙin da ake yi a yau. Yau waƙa nawa ce cikin intanet ta mata suna zaƙaƙa murya, wanda duk da karatun ƙur'ani ma an hana mata su zaƙaƙa murya ko? Fala takhda'na bil qawli.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki ya ce kada ku riƙa tausasa kalamanku, ya zan kuna zaƙaƙa magana har ya kasance wanda yake cikin zuciyar shi akwai tsananin sha'awa ya zamanto ya kamu. Ku faɗi zance-zance wanda yake mai kyau, ku yi ta karatun ƙur'ani, amma kada ku yi karatun yadda zai sa maza sha'awarsu ta motsa. Amma sai ga shi yanzu waƙoƙi ake ta yi, wayannan mawaƙan kuma su ne ake ta ba kuɗaɗe da gidaje, su ake biya mu kujerun umura, su ake biya mu kujerun haji ko? Saboda lalacewar shugabanci na wannan zamani. Ga bayan Allah na gari ba a ba su wani abin kirki, in ma za a ba su sai an ɗauko midiya an nuna ko? Amma ga mata nan, kana ganin iPhone 16, iPhone 17, kana ganin mota GLK an ɗauka a miƙa musu, babu wanda ya sani. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ranar da waɗancan asabiquna sabiquna za su wuce a bar ashabul yamin da kuma ashabul shimal. Ashabul yamin ɗin nan fa za a yi musu hisabi, Allah zai sa a yi musu sahu-sahu. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo, mala'iku suna sahu-sahu, gashi sun fi mutanen duniya yawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna anzarnakum azaban qariban.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah maɗaukakin sarki anan yake karantar da mu, yana wa'azantar da mu, yana cewa inna anzarnakum azaban qariba.
Lalle ni Allah ine muku gargaɗi ga azaba wadda take makusanciya. Azabar nan ba nesa take gare ka ba, don tun cikin kabari ake fara ta. Azabar tun cikin kabari ake fara ta. Ko ba mamaki ka mutu yau, ba mamaki ka mutu gobe. In ma ka rayu ɗin, za ka cimma lokacin da rayuwa ko daɗi ba ta da ko? Da tsufa ya fara, rauni ya shigo, kai ya yi furfura, gemu furfura, ka duke, kana tafiya duke-duke, shi komi ya lalace. Ba a sawa da kai, ba a fitarwa da kai. Hankali ya yi rauni. Don haka za ka rayu rayuwa ta ƙasƙanci. Shi yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah sai ya roƙi Allah da cewa kada ya mayar da shi cikin arzalil umar, cikin irin waɗannan shekarun na ƙasƙanci, waɗanda za a riƙe ɗaukar mutum kamar ba shi da hankali, zamanin shi ya wuce, ba ya da wasu abokani, kullum cikin tunanin marigaya yake, kullum cikin tunanin marigaya yake. Abokanan shi sai dai a ce a gari kaza akwai abokin shi, a gari kaza akwai abokin shi, a gari kaza, 'yan garuruwa kalilan. Amma a cikin garin su ka zagaya babu tsaran shi ga baki ɗaya. Sannan duk tsawon ran nan da ya yi bai hana ya mutu. Idan ya mutu ya shiga cikin kabari kuma, kabari zai matse shi sai a wazar hagu ta game da ta dama gabanin a fara komai. Sa'annan a wasu a kabarin ya ji tafiyar mala'iku, daga jin tafiyar suka san ba tafiya ce ta alkhairi ba, don ku baka aikata aiki na alkhairi a rayuwarka ta duniya ba. Za su zo maka su yi maka tambayoyi, babu tambayar da za ka ba da ansa. Don haka da bakin nan azaba za ta fara. Abdullahi bin Umar ne yake cewa wannan sungumin wanda suke bugun ɗan wuta da shi, wanda suke bugun ɗan wuta da shi a cikin kabari, da za a samu wani falalen dutse kamar Mountain Kilimanjaro ko Mountain Fuji ko Mountain Everest, ya za a dake shi da shi, da ya niƙe ya koma gari ga baki ɗaya. Sannan ga wuta, mutum yana kwance bisa wuta, ga maciji wanda Annabi ya ce idan kana Makka ya saro bai samu ba, kana nan za ka ji dafin saran nashi saboda tsananin wannan macijin. Kuma za ka yi shekaru dubbai a cikin kabari cikin irin wannan yanayin, cikin irin wannan rayuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abinda ke hura wannan wutar, babu abinda ke janye wannan azabar face sadaka. Ya ce lalle sadaka tana hura kushin Allah, sadaka kuma tana hure wuta a cikin kabari, za ta mai da kabarinka ya koma lambu daga cikin lambuna aljanna. Shi yasa mafi yawan sadaka su ne mafi yawan jin daɗi a cikin kabari. Za a mai da kabari ya koma lambu daga cikin lambuna aljanna. Sannan sai a ce mishi kwanta kai bacci, bacci irin na ango. Don haka haka yake cikin kabari kamar ango wanda aka kawo ma amarya a yau. Shi ko wanda bai ɗibar dukiyar yana basuwa fa, mawaƙa yake ba da mutanen banza, kabarin zai koma mishi garwashi, za a huda mishi pipe Kamar wannan central AC, za a huda pipe daga wutar jahannama zuwa gare shi, ana huro mishi zafi. Sannan ga shi kwance bisa wuta, ga macizai suna saran shi, macizai daban-daban. Sa'annan ga mala'iku suna ta dukan shi, suna ta dukan shi, yana kuka, yana kuka, tun yana kuka hawaye har ya koma kukan jini. Ana cikin haka za a yi busa a cikin ƙaho. Allah Maɗaukakin sarki zai yi kori mala'ika Israfil, wanda shi yake riƙe da wannan ƙahon, ya ce yanzu kan lokaci ya yi, ka yi busa a cikin ƙaho mutane su tashi. Fa'iza nufika fi suri.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Allah Maɗaukakin sarki ce idan aka yi busa a cikin ƙaho busa ɗaya, wa humilatil
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Aka ɗauki ƙasa wannan da duwar watsu, ka dubi manyan duwar watsun da ke duniya duka aka ɗauke su, aka raba su da ƙasa, aka niƙe su niƙewa ɗaya, aka niƙe su baki ɗaya. Fa yau mai izin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
To a wannan yinin mai aukuwa ta riga ta auku, wallahi ƙarya ta ƙare. Wannan yinin mai aukuwa ta riga ta auku. Za ka girbi abin da ka shuka ne, ba za ka shuka gyaɗa ka girbi masara ba ko? Haka ma ba za ka shuka shinkafa ka girbi gero ba. Abin da ka shuka shi za ka girba a wannan yinin. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wan shaqqatis sama'u.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
To dama an riga an yi ruwan wuta, kuma ƙasa ita ma ta fitar da wuta, don haka sama ta yi rauni, ta yi jajir. Don haka wan shaqqatis sama'u, wannan ranar sama za ta tsage. Fahiya yawma izin wahiya, a wannan yinin sama mai rauni ce, ba irin wannan ce wadda kake gani mai ƙarfi a yau ba. Wal malaku ala arja'iha.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku a gefanta, a gefen sama, ga su kamar yadda na yi bayani a jiya, sun fi mutanen duniya yawa linkin ba linkin, sun fi mutanen duniya yawa linkin ba linkin. Wa ya hamilu arshe rabbika fawqahum yawma izin samaniya. Za a sauko da al'arshi a wannan yinin, mala'iku takwas, hamalatul arshi karubiyun, su za su sauko da wannan al'arshin. Idan sun sauko da wannan al'arshin, Allah Maɗaukakin sarki ce yau mai izin tu'raduna, a wannan yinin za a bijiro da ku. Annabi ya ce wallahi babu ɗaya daga cikinku face sai ya tsayu gaban Allah, ya yi shari'a da Allah ba tare da tafinta ba. Ya duba hagun shi, ya ga babu abin da ke hagun shi face manya-manyan duwar wasu na laifukan da ya aikata. Ya ga laifukan da ya aikata ga su kamar manyan duwar wasu. Ya diba gefen dama ya ga ɗan aikin da ya aikata na lada ƙalilan. Wala takhfa minkum khafiya, kuma babu ɗaya wanda yake ɓoyewa daga cikinku.
Babu wanda yake iya ɓoyewa, domin ko Allah madaukakin sarki zai ba da dama ya ce idan akwai mai iya ɓoyewa ya ɓoye. Ya ma'ashar
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا الأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah madaukakin sarki zai ce ya ma'asharal jinni, ya ku jama'a ta aljannu, wal insi da ko mutane, in istata'tum an tanfuzu, in kuna iya ku gudu ku tsere ku samu malaba, fanfuzu, to ku je ku yi. In kuna iyawa cikin sama ne ko cikin ƙasa, duk inda ka san kana iya ɓoye ma Allah ka je ka ɓoye. Duk da tashin da ake yi sama, la tanfuzuna ko illa bi sultanin, face da sultani na Allah. Jirgin sama da ke tashi, ga waɗanda suka karanci aerodynamics sun ga ba ai ba wani abu ba ne. Ka gama ƙere-ƙerenka, ka gama ƙere-ƙerenka, a haifi tsuntsu yau gobe ya tashi sama ko? Allah ya halicci tsuntsu cikin ƙwai, ƙwai an ƙyanƙyashe ya tashi sama. Bai je primary school ba, bai je secondary school ba, bai je jami'a ba, bai je ko'ina ba, amma ya iya tashi sama. Amma kai ka je ina, ka je ina, ka je ina, amma ba za ka iya ƙera jirgin ba. Taro ne, wannan jikin jirgi yake ƙerawa, wannan farfela yake ƙerawa, wannan injimin jirgi yake ƙerawa, wannan kaza yake ƙerawa, wannan man jirgi yake samarwa, wannan kuma pilot ne, tuƙin jirgin yake yi, wannan menene, ga shi nan sai an ɗauki matakai, ga airport an gina, ga menene, amma shi tsuntsu bai da buƙatar wannan, ko bai karanci komai ba. Ko ma ai wanda ya fara tashi sama musulmi ne ko? Abbas bin Firnas a ƙasar Spain, kusan yau sama ga shekara 1000, ya yi fika-fikai ya sanya su a angul na tashi sama. Waɗanda suka yi karatu aerodynamics sun san da wannan, wayanda ba su yi ba kuma su haɗa aji a zo a yi karatun su gani, su ga yadda jirgin yake tashi sama, ko kuma su shiga intanet aƙalla su ga yadda aka talita jirgi, angul ɗin da ake mayar da fika-fikai ya tashi sama, da angul ɗin da ake mayar da shi ya sauka, ko da angul ɗin da ake mayar da shi ya shiga kwana, da wannan bindin nashi, da amfanin bindin nashi. Abbas bin Firnas da ya yi fika-fikan sai ya sa ga jikin shi, sai manta bai yi wannan jelan ba, bai yi wannan na baya ba, bai san amfanin shi ba lokaci. Ya taka manara ta masallaci can sama, ya tuma, sai gashi yana yawo cikin iska, yana yawo kamar tsuntsu cikin iska. Can zuwa ajima ya buƙaci saukowa, bai iya saukowa. Saboda wannan bindin na tsuntsu da shi yake amfani ya sauko, to ko babu shi. Don haka sai ya faɗo, ya faɗo har ya karya hannun shi, lokacin kuma yana ɗan shekara 70. Don haka a wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki zai ba a halittu dama ya ce mai iya gudu ya gudu. Mutane kowa ya dona kai, ba wanda yake iya gudu. Ga mala'iku sai yi sahu-sahu, Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma yaqumu ruhu. Kun ga magana ta ɓaci ko? Duk da mala'ika Jibril, dibi darajar ci a wurin Allah, shugaban mala'iku, zai tsayu, wal mala'ikatu, da sauran mala'iku, saffan za su tsayu sahu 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 iya ganinka. Wani mala'iki aka yi fashi ma ta fi duniyan nan girma. Wani mala'iki hauren shi ya fi duniyan nan girma. Ga mala'ika Jibril da fiffike 600, akwai masu fiffike 500, akwai masu 400, akwai masu 300, akwai masu 200, akwai masu 100, akwai har masu fika-fikai biyu ko? Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, alhamdulillahi allazi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ba wannan ba.
Okay.
Faɗir.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce dukkanin yabo ya tabbata ga Allah wanda yake fatiris samawat, mahalicci wa'annan samman da kake gani, ya halicce su ba tare da ya kwaikwaya ga kowa ba. Ga samman tsaye, babu abin da yake riƙe da su, ko ba su taɓa faɗuwa ba, ko ba su taɓa tsagewa ba, ko ba ka taɓa ganin wata tasgaro ko ka ga wani guri inda bai yi ba. Wani injiniya ya zo ya karanci injiniyanci, wani architecture ya zo ya duba ya ce a'a, wancan gefen na sama an yi kuskure, babu shi ko? Ja'il mala'ika, wanda ya sanya mala'iku uli rusula, suna manzanni, yana aiko su da saƙuna a duniya, saƙo daban-daban. Uli ajnihatin, wanda suke ma'abuta fika-fikai biyu-biyu ko uku-uku ko hudu-hudu. Yazidu fil khalqi ma yasha, kuma yana ƙarawa cikin halitta abin da ya so, har aka kai masu mai 600, shine mala'ika Jibril, wanda tsakanin fiffike zuwa fiffike kuma ya kai tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Annabi ya gan shi, ya ce sadda ya ce izamuhu, girma ne ya rufe ma baina sama'i wal ardi, abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Ya ga mala'ika Jibrilu cikin halittar shi da fiffike 600, girman shi ya rufe abin da yake tsakanin sama da ƙasa gabaki ɗaya, ba ka ganin komai sai shi. Kuma duka yana daga cikin halittu Allah. Gashi a wannan lokaci shi ma ya yi tsaye, ya noce kai ƙasa, tsoron Allah yake yi. La ya takallamuna, kuma cikinsu ba wanda yake da incin yin magana, illa man azina lahu rahmanu, sai fa wanda Allah ya ba Izini cikinsu, ya ce mala'ikawa ne zo kai muna ba mu labari game da kaza, alhali Allah shi ne mafi sani ko? Mala'ikin ya ba da labari ya ce ai wuri kaza da aka yi kaza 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 ne, kaza kaza ne, su Albani ne, su Malam Abdulkayyum, su Malam Aminu, su Malam Ɗahiru, su ne suka haɗa kuɗi suka yi ma masallaci fenti suka gyara. Don haka ya Allah mu shaidu ne. Wanda ya kiran sallah kuma mala'ikun za su zo su ba da shaida su ce ya Allah mun ji wani ya yi kiran sallah. Abin nan da ake cewa wai wanda duk ka yana kiran sallah bai kuɗi ko? To za su ba da shaidu. In sun ba da shaidu, duwatsu su ba da shaidu, hatta da tsumma wannan su ya ba da shaida. Babu wani abu wanda zai ji sautin mai kiran sallah face ya ba da shaida ya ce ma Allah wallahi na ji wani yana kiran sallah. La ya takallamuna illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya ba izini wa qala sawaba, kuma idan an ba shi izini zai faɗi gaskiya. Dama mala'iku gaskiya suke faɗi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.